Wa'innan da kuke gani wasu ɓata gari ne, ko kuma a ce 'yan ta'adda, wanda rundunar sojan Najeriya da ake ce ma Operation Enduring Peace da suke yankin kudancin Kaduna da jihar Plateau suka samu nasarar kame wa'innan ɓata garin da bindigogi da wasu abubuwa, alburushe da abubuwa dai da dama, wanda suke kan hanyarsu za su isa Jos, su isa Minna a jihar Neja. Rundunar sojan na Najeriya ta kama su ne a wani wuri da ake bincike ababen hawa a Samaru a yankin Zankuwa, ƙaramar hukumar Zangon Kataf a kudancin Kaduna. An kama su da AK-47 guda uku da submachine gun guda huɗu, sannan da alburusai da dai abubuwa da dama wanda ake kai ma 'yan ta'adda, wanda rundunar sojan ta ce ta samu gagarumin nasara akan wannan al'amarin, kuma a yanzu haka ana ƙarin bincike a kai. Wayannan mutanen ba Hausawa ba ne, ba Fulani ba ne, kuma mutane ne wa'inda ita rundunar sojan ta ce za ta ƙara kutse, don ɗaya daga cikinsu ya yi ƙoƙarin guduwa wanda aka damƙe shi. Sun ce ko an ji mai rauni ne dai ko yaya ne dai da sauransu. To amma nasara babba ya samu tun da an kame su. Ba Hausawa ba ne, ba Fulani ba ne, kuma ba Musulmai ba ne. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Za mu ci gaba da kawo muku bayanai a koda yaushe. Kafin mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa shi. Gaskiya muke faɗa, kuma mutane ne masu son zaman lafiya a koda yaushe da adalci. Mu ci gaba da jami'an tsaronmu na Najeriya addu'a, suna ƙoƙari. Akwai 'ya'yanmu, akwai ƙannenmu, akwai yayyunmu, suna ba da jininsu da lokacinsu don tsaron Najeriya. Mu ci gaba musu da addu'a, Allah ya kare ƙasarmu.
Ahmad ya ce, yanzu misali a ce 'yan fim su bar tafiyar APC, su ɗauki duk wani abu da suka karɓa a jam'iyyar APC su mayar, su dawo. Idan suka dawo, shin al'umma za ta karɓe su a matsayin mutane masu daraja? Lawan Ahmad, dan gutsun uwarka, ba za mu ɗauke ko a masu daraja ba, saboda turrin gini turren zane. Yanzu dan Allah, maganar ka akwai hankali da tunani a ciki? Ka ce wai abin da kuka karɓa. Okay. Kaga abin da kuka karɓa, kaga kenan dama tunda kun karɓa, to abu koda ba gaskiya ba ne za ku ce gaskiya ne. Tunda kun karɓi kuɗi, abu koda baki ne to za ku ce fari ne. Tunda kun karɓi kuɗi, ko da babu tsaro za ku ce akwai tsaro a Najeriya. Wannan irin abu ne kuke da wallahi la'azim la ilaha illa huwa. Ni dai na san Katsinawa suna da mutunci, suna da daraja, kuma Katsinawa ba a munafunci da su. Katsinawa iya wuya za su gaya maka gaskiya, ba su dai da muguntarsu, amma iya wuya Bakatsinan mutum zai gaya, ba a munafunci da Bakatsine. Kuma Bakatsine yana da ilimin boko da na Arabi. Bakatsine ba jahili ba ne, amma kai dai wannan abin naka ba a san inda ka samo shi ba. Ƙarshe ma lalacewa, idan ba son zuciya ba, ka rasa wanda zaka bi wai sai Dauda Kahutu Rarara. Bayan ga me ake cewa babanka, mai gidanka a masana'antar Kannywood, wanda ya me ake cewa ya zama da kai mutum, Sarki Ali Nuhu, baka bi doron bayansa ba, ko kuma baka bi shi ba, ko kuma baka zauna a gidansa ba, wai sai wata tafiya ta ƙungiya da mutanen da ke cikinta duka 'yan son zuciya ne. Waɗanda suka fara gane gaskiya, suka gane cewar gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce, sun fara fita daga cikinta. Lawan Ahmad, zan baka shawara. Ka tabbatar da cewar duk wanda yake masana'antar Kannywood, yake harkar fim, inda yana yin ta ne don ya samu kuɗi, ita yake buƙatar ya samu kuɗi akai, to ba zai fito ya bi 'yan siyasa ba. Ba zai fito ya bi wani ɓangare yanda a yanzu ran kowa a ɓace yake. Yanda ran kowa yanzu a ɓace yake. Idan ka ce kana wata tafiya ba APC ba, 'yan APC ba za su kalli fim ɗinka ba. Idan ka ce kana bin APC, to waɗanda ba sa ƙaunar APC a kaso 100, kaso 95 ba za su kalle ka ba. To idan har harkar fim za ka yi, ka tsaya zuciyarka ɗaya, ka daina magana ka anshi kuɗi ko wani abu, ka tsaya kai fim. Ba ruwanka da talli wani ɗan siyasa, fita daga ra'ayin 'yan siyasa, ka bar waɗanda za su yi ra'ayin siyasa su yi. Idan kuma harkar siyasa za ka yi, to fa ka tabbatar da cewar duk fa fim ɗin da za ka yi, za ka iya buga asara a kan shi. Kar ka ɗauka izzar su ne. Ba wani fim da za ka yi ka kalla. Sannan shi kuma Sarki Ali Nuhu da ya fito ya taya Kashim Shettima murna Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, mai gidansa ne. Dan ya fito ya taya shi murna ba laifi ba ne. Ba fitowa ya ce a zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Asali ma ya ce shi idan ya ce a fito a zo a zaɓi gwamnatin Bola Tinubu, bai san da wani ido zai zo ya fara gaya wa mutane ba. Bai san da wani ido ba. To ka kama kanka. Yawwa, ka kama kanka. Ba za mu ɗauke ku a masu daraja ba. Tunda daman ba masu daraja ba ne.
Yau kun riga kun nuna kanku. Masu daraja dai mu ne, masu daraja da kima mu ne, wanda muke fitowa muke faɗar gaskiya. Yauwa.